Tarihin Chief Obafemi Awolowo wanda ya kasance a jikin kuɗin Najeriya ₦100. Obafemi Awolowo dai ya kasance ɗan siyasan ƙasar Najeriya ne kuma lauya kuma ɗan siyasan da ya taka muhimmiyar rawar gani a fafutukar neman 'yancin kai da ci gaban ƙasar. Masu sauraro, kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, wato BZTV Hausa. Tashar da take kawo muku cikakkun tarihin mutanen da suka shuɗe da kuma waɗanda suka taka muhimmiyar rawar gani a faɗin duniya. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. A yanzu dai mun zo muku da tarihin Chief Obafemi Awolowo wanda ya kasance a jikin kuɗin Najeriya ₦100. Farko dai an haife shi ne ranar 6 ga watan Maris ɗin shekarar 1909 a Ikenne, jihar Ogun da ke cikin Najeriya. Sannan kuma ya kasance babansa manomi ne kuma mai sana'ar masaku. Sannan ya yi makarantar sakandare ta Baptist Boys a Abeokuta. Obafemi Awolowo dai ya kasance ya yi karatun lauya ne yayin da ya yi karatun law a University of London a shekarar 1934 zuwa shekarar 1937. Chief Obafemi Awolowo ya kasance ya yi abubuwa da dama a Najeriya. Daga cikinsu ya kafa jam'iyyar matasa ta Najeriya, wato NYM, a shekarar 1934. Sannan ya kafa Action Group (AG) a shekarar 1951. Sai Firimiya na Yammacin Najeriya a shekarar 1954 zuwa shekarar 1959. Sannan ya riƙe matsayin ministan kuɗi na tarayya a shekarar 1960 zuwa shekarar 1961. Sannan ya zama shugaban 'yan adawa da Majalisar Tarayyar Najeriya a shekarar 1960 zuwa shekarar 1961. An ɗaure shi saboda cin amanar ƙasa a shekarar 1962 zuwa shekarar 1966. An sake shi daga kurkuku kuma ya zama kwamishinan kuɗi na tarayya kuma mataimakin shugaban Majalisar Zartarwa ta Najeriya a shekarar 1967 zuwa shekarar 1971. Chief Obafemi Awolowo ya samu nasarori da dama a rayuwarsa, waɗanda suka haɗar da ya jagoranci jam'iyyar AG nasara a Yammacin Najeriya a shekarar 1951, sannan gabatar da ilimin firamare kyauta da kiwon lafiya na duniya a Yammacin Najeriya shekarar 1955. An kafa gidan talabijin na farko a Afirka, talabijin na Yammacin Najeriya WNTV a shekarar 1959. Sannan shi ne mutum wanda ya nemi tsarin tarayya da cin gashin kai na yanki. Sannan kuma ya taka muhimmiyar rawa a tattaunawar neman 'yancin kai a Najeriya a shekarar 1960. Sannan Chief Obafemi Awolowo ya yi aure ne inda ya auri mata mai suna Hannah a shekarar 1937, inda suka haifi 'ya'yaye biyar tare da ita. An san shi da basirarsa da riƙon amana da iya magana. Sannan kuma ana tunawa da shi ne a matsayin gwarzon haɗin kai da ci gaban Najeriya. Ya zaburar da tsarurrukan shugabannin Najeriya, sannan kuma an yi abubuwa da dama da sunayensa. Jami'ar Obafemi Awolowo da take a Ile-Ife, Obafemi Awolowo Stadium da take a Ibadan, sannan da Obafemi Awolowo Way da ke Lagos. Sun bayyana sunansa ne a matsayin girmamawa da jinjinawa ga abubuwan da ya yi wa Najeriya. Obafemi Awolowo ya yi maganganu na basira da fikira waɗanda za mu kawo muku ɗaya daga ciki a halin yanzu. Obafemi Awolowo yana cewa rayuwa tana da sauƙi idan kana da hankali, amma kuma ta fi ma'ana idan ka kasance kana da hankali da kuma gaskiya. Ya yi littattafai da dama inda za mu kawo muku huɗu daga ciki. Daga cikin littattafansa ya yi Hanya zuwa 'Yancin Najeriya a shekarar 1947. Sai kuma Tunani kan Tsarin Mulkin Najeriya a shekarar 1966. Sai kuma Jamhuriyar Jama'a a shekarar 1968. Sai kuma Muryar Ƙarfafa a shekarar 1981. Chief Obafemi Awolowo ya samu muƙamai da dama da kuma nasarori a rayuwarsa, inda ya riƙe muƙamin Kwamandan Knight na Order of the British Empire, wato KBE, a shekarar 1962. Kuma Grand Commander of the Order of the Federal Republic, wato GCFR Posthumous, a shekarar 1982.
Burin Chief Obafemi Awolowo na ci gaban ƙasar Najeriya da haɗin kai na ci gaba da zaburar da mutane da kuma shugabannin ƙasa da kuma 'yan ƙasa baki ɗaya. Wannan shi ne taƙaitaccen tarihin Chief Obafemi Awolowo wanda ya kasance a jikin kuɗin Najeriya ₦100. Kada dai ku manta, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini, wato BZTV Hausa, wadda take kawo muku cikakkun tarihin mutanen da suka yi shura a faɗin duniya, waɗanda suka ba da gudunmawa da ma dai waɗanda suka sanu a cikin faɗin duniya. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, wato BZTV Hausa.